Shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Muna bukatan nemo hanyoyi, muna bukatan yin addu'a domin hanyoyi, muna bukatan mu zauna mu yi tunani, wa zan iya sawa albarka, me zan iya yi ma wani. Kuma a yayin da muke ƙara yin hakan, za mu rage tunanin kanmu. Kuma da zarar mun rage tunanin kanmu, me kake zato za mu ƙara kasancewa da farin ciki. Ina so in yi magana yau akan ikon yi ma wasu hidima. Ina godiya domin wannan. Ina shaida godiya domin wancan mutumin wanda yake farin ciki. Ka gane, wannan shekaran mun kira shi shekaran godiya a ma'aikatar bishara ta Joyce Meyer. Kuma mun yi abubuwa na musamman da yawa har ma a ofishi kamar a sashin sai da littattafai na ma'aikatar mu. A dukan shekara mun samu mutane su mammana ƙananan bayanai na yin godiya akan abubuwan da suke godiya a kai. Saboda littafi mai tsarki ce ka kasance cike da godiya kuma ka furta hakan. Kuma amma yana da mahimmanci kada ka faɗi hakan ta kalmomi kaɗai, amma mu faɗe shi kuma da ayyukanmu. Kuma na gaskata cewa ɗaya daga hanyoyi mafi girma, ɗaya daga cikin hanyoyi mafi yiwuwa da za mu iya cewa na gode Allah da komai da ka yi domina, shine yin wani abu domin taimaka ma wani daban. Amen. To, kalman nan bawa yakan irin zo wasu lokatai ta hanyar da ba mu so, yana da irin wani yanayin ji mara daɗi, mara muhimmanci, har ma mai raini gare mu. Muna ganin shi kamar ƙaramin matsayi ko kuma wani abu wanda za ka iya yi idan ba za ka iya yin komai ba. Amma Yesu ya ce asali shi ne abu mafi girma duka. Shi wanda ya fi girma shi ne bawan kowa. Amma ban yarda cewa yin hidima aiki ne kawai da za ka samu idan kake yin ko da menene, ka gane, mai kula da ƙofa a makaranta ko kana dafa abinci ma wani ko yin wani irin aiki da mai yiwuwa mu ce da shi yin hidima ne. Amma na gaskata cewa ko da menene muke yi, cewa idan muna yin shi da hali na yin bauta, cewa wannan ne abin da Allah yake magana a kai. Ina a yanzu ina da cikakken izini a wannan ɗakin. Don haka ina zaton yadda duniya ke kallon abin, kana iya kallon shi kamar i, ka gane, da muhimmanci sosai a can sama, ta makali da kalin ta samu hankalin kowa, ka gane, kowa yana kallon ta. Amma duba, lallai ne kullum in sa a zuciya cewa ina yin wannan a matsayin bawan Allah, kuma don haka ko da yake ni ne malamar kuma mai izini a yau, a cikin zuciyata na zo nan domin in bauta wa Allah kuma in maku hidima ne domin zama da rayuwanku mafi kyau. Ko da kai magatakarda ne, ko kina rainon yara, ko kana aiki a masana'anta, ko kai likita ne, ko da menene matsayinka, ko da menene, ko ta yaya kake nuna baiwarka ga duniya, kana so kullum ka fita da nuna halin ina nan domin yin hidima. Amin, ina nan domin yin hidima. Kuma asali an yi mani wata riga wani lokaci wanda ta ce ina nan domin yin hidima, kuma ina kan tafiya tare da ɗana mafi ƙanƙanta wanda yanzu shekarunsa 35 da kuma iyalinsa. Na shiga jirgi da rigar a jikina, ina nan domin yin hidima. Kuma kawai sai ya dariya, ya dariya, ya dariya, yana kamar wannan abin ban dariya ne sosai. Ina kamar to kai kamar baka gaskanta da shi ba, don haka wannan ya zama mana kamar wani abu ne yanzu. Ka gane, ina nan domin hidima yanzu. Ba ni da baiwa a gaskiya na yin taimako. Don haka zan fi kasancewa idan wani ya zuba da ruwa cikin gilashi, a maimakon in gudun tsaftace shi, zai yi in gaya ma wani ya tsaftace shi. Don haka zan yi shi, amma zan yi shi ta wani hanya daban. Amma zan yi shi ta wani hanya daban. Kuma don haka ba zan kalle shi ta yadda yawancin mutane za su kalle fassarar wannan kalman. Mai yiwuwa zan ce ba ni da kowane irin allaka da irin wannan bautan. A gaskiya ba ni da baiwan taimako mai ƙarfin gaskiya ta wannan hanyar. Amma ina yin hidima kuma ina taimako.
Ta hanya daban, ina yin hidima a cikin ruhaniya, ina yin taimako a cikin ruhaniya. Kuma kawai na ji cewa yana da muhimmanci mu ɗan ƙara gane ma'anar wannan kalman kafin mu fara. Saboda haƙiƙa yana da ma'ana da ya fi goge fulo ko dafa abinci ko tsaftace ɗakin bayan gida. Kowa, kowane kaɗaitaccen mai bi yana buƙatar nuna halin ina nan domin yin hidima. Kuma ina so ka saurari abin da zan faɗa, muna buƙatar kasancewa da zafin nama. Kowa ya ce zafin nama. Muna bukatan kasancewa da zafin nama a cikin addu'a kuma domin neman hanyoyin da za mu iya yin hidima da kuma taimakon wasu mutane. Muna bukatan nemo hanyoyi, muna bukatan yin addu'a domin hanyoyi, muna bukatan mu zauna mu yi tunani, wa zan iya sawa albarka, me zan iya yi ma wani, kuma a yayin da muke ƙara yin hakan za mu rage tunanin kanmu, kuma da zarar mun rage tunanin kanmu, me kake zato za mu ƙara kasancewa da farin ciki. Amin. To za mu fara da Kolosiyawa Sura 3, aya 23 da 24. Za mu ɗauki lokacinmu yau domin wannan lokacin da muke da shi mu bincika wasu nasosi tare da wanda na gaskanta Allah zai yi amfani da su domin ya taimake mu wurin gane wannan da gaskiya cikin hanya mai zurfi fiye da da. Ko da menene aikinka, ko da menene aikinka, aikin ba shi da mahimmanci, abin da muke yi ba shi da mahimmanci, abin da za mu yi aiki a kan shi daga zuciya, daga ranmu a matsayin abin da an yi shi ne domin Ubangiji kuma ba domin mutane ba. Ina gaya maka zai canza yanayin halinka zuwa ga aikinka ta hanyoyi da yawa. Idan kowace rana sa'an da ka je aiki za ka yi tunani ina tafiya yau domin in yi maka hidima. Wannan ne abin da ka bani a yanzu ko da ba ka so ka yi shi domin Ubangiji kuma ka yi shi da nuna hali mai kyau. Saboda sa'an da muke yin shi ta wannan hanyar muna sa kanmu a wani matsayi domin Allah ya ƙara mana girma zuwa wani abu. Amma yawancin lokatai sa'an da muke da abin da ya kamata mu yi wanda ba ma so gwaji ne. Gwajin hali ne. Kuma muna bukatan kasancewa cike da godiya inda muke, kuma muna bukatan mu bunƙasa inda aka shuka mu. Ba kasancewa da banzan hali ba, kuma ina cike da godiya cewa kana farin ciki akan ƙaunar aikinka. Amin. Ina gwada ka. Kolosiyawa Sura 3 aya 23 da 24. Sani da dukan hakikan cewa daga Ubangiji ne kuma ba daga mutum ba, cewa za ka karɓi gadon da ya kasance ladanka na gaskiya. Don haka sa'an da kome muke yi, idan halin zuciyarka shine Allah ina yin wannan ne gare ka, sa'an nan Allah zai baka lada. Ina so ka gane wannan, Allah zai baka lada. Shi wanda kake asalin bautawa shi ne Ubangiji Kristi Almasihu. Matta Sura 25, kuma za mu fara cikin aya 32. Wasu daga cikin nasosin da na samu a yau suna kamar labaru gaba ɗaya kuma suna da ɗan tsawo, amma kawai na yi tunani ka san me kawai za mu yi wannan kuma za mu yi shi da kyau. Dukan ƙasashe za su taru a gabansa, kuma zai raba su mutanen daga juna yadda makiyayi yakan raba tumaki daga awaki. Don haka muna ganin cewa a ƙarshen zamani za a samu mutane aji kashi biyu, tumaki da awaki. Yanzu tumaki da awaki suna da bambanci gaba ɗaya, suna da halaye daban gaba ɗaya. Tumaki suna bukatan a jagorance su kuma suna da sauƙin jagora, kuma suna yin wani ɗan ƙara wanda yake da irin daɗi. Ba, ba. Yadda nake sa'an da Dave ya sa in yi wani abu da ba na so in yi ba. I abin so na. Amma awaki kullum suna tunkuɗi cikin tsayayya da wani abu. Kullum suna buga kansu a jikin bango da tsalle-tsalle cikin tsayayya da wani abu. Don haka awaki suna cewa bat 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 bat. Don haka muna da mutane tumaki da kuma mutane awaki. Kuma mutane tumaki suna da sauƙin jagorta zuwa ga yin abin da Allah yake so su yi, amma mutane awaki kullum suna da hujja da kuma dalilin da ya sa ba za su iya ba da kuma ba za su yi Abin da ya kamata suna yi ba, kuma musamman sa'an da wani ya danganci taimako wasu mutane. Duka mu muna ƙaunar a taimake mu, kuma duka muna so wani ya yi wani abu domin mu, amma muna nan domin yin hidima. Na ce muna nan domin yin hidima. Kuma ka gane, za mu iya yin rayuwanmu muna samun abin da muka iya samu daga mutane. Ko kuma za mu iya yi matuƙar sakewa a yau, kuma za mu iya fara gani abin da za mu iya yi domin wasu mutane, kuma sa'an nan za mu iya gano abin da Allah zai iya yi domin mu. Ba na so in gamsu kawai da abin da zan iya samu daga wurin mutum, ina so in gano abin da Allah zai iya yi, saboda yana da iyawa domin yi fiye da iyaka a yalwace sama da kuma fiye da dukan abin da za mu taɓa iya yi shine mu dage da yin bege, mu roƙa ko mu yi tunani. Abin baƙin ciki, mutane da yawa suna rasa ladan Allah saboda kullum suna hangen abin da mutane za su iya yi domin su ne kaɗai. Ka manta da wani abin da wani zai iya yi domin ka, sai ka shirya hankalinka akan abin da za ka iya yi domin wani daban. Kuma ka amince da ni, idan ka fara roƙo Allah da yin addu'a me zan iya yi ma wani daban, ba zai ɗauke shi lokaci mai tsawo sosai domin ya nuna maka ba. Shi yasa watakila ba mu yi addu'an sosai akai-akai. To yanzu Yesu ya fara yin bayani, ko Matta ya yi, amma yana zuwa daga Ruhu Mai Tsarki ne, ƙari kaɗan akan abin da yake nufi. Sa'annan sarkin zai ce ma waɗanda suke hannun damarsa, zo kai albarkatacce na Ubana, kai mai tagomashi na Allah kuma zaɓaɓɓe ga ceto na har abada. Ka gada ka karɓa a matsayin naka mulkin da aka shirya domin ka daga tushen duniya, gama na kasance cikin yunwa kuma ka bani abinci, ina jin ishirwa kuma ka bani abin sha. Na kasance baƙo kuma ka kawo ni tare da kai, kuma ka karɓe ni, ka nishaɗantar da ni, kuma ka bani masauki. Yanzu bari kawai in faɗi wani abu, mun sani cewa an cece mu ta wurin alheri, ba ta wurin ayyuka aka cece mu ba. Don haka zan yi maka wani zance a yau, ba a cece mu ta wurin hidima ba, an cece mu domin yin hidima. Amen. Don haka har a cikin wannan ayan abin yana irin kamar, ka gane, yana magana akan waɗanda aka ceto, kuma sa'an ya shiga cikin ayyuka na gari da suka yi, amma dukan manufan shine maganar gaskiya kuma da gaskiya, kuma na gaskanta wannan da dukan zuciyata. Duk wanda ya yi tuba na gaskiya ba za ka iya taɓa kin canzuwa ba. Kawai baya yiwuwa ka kasance a cike da Ruhun Allah kuma ka taɓa kin yin komai domin kowa. Kuma idan wannan ne batun, to mai yiwuwa kana bukatan komawa baya ga farko ka samu hira mai kyau tare da Allah. Na gaji sosai da irin wannan Kiristancin da yake irin bayyana wani shawaran cewa ko da wane irin rayuwa mai gangara muke yi,
Allah mai kirki ne kuma yana cike da rahama, kuma ka gane za mu je samaniya ko ta yaya kowa zai je samaniya, ka gane.
To dai Littafi Mai Tsarki yana gaya mana cewa dole sai an sake haifanka, amma kuma akwai babban shaida a cikin maganar Allah cewa an cece mu domin wani nufi, kuma cewa Allah yana so ya jagorce mu zuwa cikin nufin. Nawa cikin ku suka gaskanta cewa ya kamata mu ga wasu canji bayan an sake haifanmu? Aya 36, na kasance tsirara amma kuka suturta ni, ina ciwo kuma kuka ziyarce ni tare da taimako da kula irin na bishara. Na kasance a cikin kurkuku kuma kuka zo domin ku ganni. Da safiyar na sa'an da ka ba da baiko domin bisharar mu ta kurkuku. Asali ka je ka ziyarci Yesu ne a kurkuku. Wannan ne abin da ya ce. Wannan ne abin da ya ce. Bari in gaya maka wani abu, bayaswa yana da babban muhimmanci. Kuma ina begen a yanzu kam mun isa inda mun riga mun fahimci cewa Allah baya fatara, kuma ba lallai ba ne ya karɓi kuɗinmu domin ya cikanta aikinsa. Amma yin waɗannan abubuwan yana ba mu wani dama domin kasancewa abokan tarayya da kuma yin aiki tare da Allah a cikin aikinsa a duniya. Aya 37, sa'an nan masu adalci da masu gaskiya za su amsa shi, za su ce, to dai yaushe muka ganka kana jin yunwa muka baka abinci, kuma yaushe muka baka abin sha, kuma yaushe muka ganka a matsayin bako muka marabce ka, kuma yaushe muka ganka kana ciwo, kuma yaushe muka ganka a cikin kurkuku. Aya 40, kuma sarkin zai amsa masu, gaskiya ina gaya maku, a yadda kuka yi wa ɗaya daga ƙaramin cikin mutane na, ni kuka yi ma.
Kuma sa'an ya juya shi kuma ya kalle shi daga mummunan ɓangare. Ina jin yunwa, ba ku ciyar da ni ba, ina ciwo, ba ku ziyarce ni ba, na kasance a cikin kurkuku, ba ku taimake ni ba. To dai Ubangiji, yaushe muka ganka a cikin dukan waɗannan halin tsanani? Ina nufin, ka gane, kuma wani daga cikinmu zai yi tunani, to hakika zan yi wannan domin Yesu. Haba mana, to ina nufin hakika idan Yesu ya kasance da jin yunwa zan ciyar da shi. Nawa cikinku ba za ku iya zama ku cika cikinku idan kuka san Yesu yana zaune a can da yunwa ba? Lallai za ka raba abin da kake da shi, za ka aikata? Amen. Kuma don haka sai ya ce idan ba ka yi shi ga mafi ƙanƙantan waɗannan mutanen nawa ba, to ba ka yi mani ba. Don haka ga ƙarshen maganan, duk yadda muka yi da mutane, Yesu yana ɗaukan wannan a kansa sosai. Kuma wannan ya kasance wani babban buɗewan ido gare ni, har na fara samun wahayi a kai cike da godiya wani shekaru 20 da suka wuce, cewa idan na wulaƙanta wani ko na ƙi kula da bukatan shi, ko na ƙi taimakon su sa'an da zan iya, Allah baya son hakan. Kuma bari in gaya maka wani abu, ruhunsa yana raye a cikina, kuma idan yana rashin farin ciki sa'an nan ina jin wannan. Kuma kai ma haka. Kuma don haka dukan abin da za mu iya yi ta wurin taimako wasu mutane shine mu ƙara murnar mu kuma mu kasance da ƙarin farin ciki da ƙarin farin ciki da ƙarin farin ciki. Mutane masu son kai ba za su iya kasancewa da farin ciki ba. Kawai ba za ka iya kasancewa mai farin ciki kuma mai son kai ba. Kuma watakila akwai mutane a nan yau ko hakika mutane masu kallo daga talabijin, kuma akwai kuna mamaki menene bai dace ba a rayuwarka, kuma ban san me yasa bana farin ciki ba. To ka gane, amsa mai yiwuwa kawai zai kasance, kuma kada ka jefe ni, amma mai yiwuwa kawai zai kasance cewa kai mai son kai ne. Ina nufin kawai ina magana lallai ban sani ba, amma a da wance ne matsalata. A da na kasance mai wa'azi mai son kai. Amma zan iya cewa wannan ba wani babban matsala ba ne gare ka. Matta Sura 20 aya 20. Ina nufin wannan nasin shi kaɗai ya riƙe ni, abin kamar idan baka yi shi domin su ba, baka yi shi domin ni ba. Sai mahaifiyar yaran Zabadi ta hauro wurin shi tare da yaranta, kuma a durƙushe suka yi masa sujada suka roki alfarma. Sai ya ce mata, me kike so? Sai ta ce, ka ba da umarni cewa waɗannan yara na biyun su zauna ɗaya a hannun damanka kuma ɗaya a hagunka a cikin mulkinka. To dai ba wannan ba ne abin da yawancin mutane suke so, suna so su mallaki wani abu. Ina so in zama shugaba. To dai zan iya gaya maka wani ƙanƙanin abu akan kasancewa shugaba? Ga abin da za ka samu, za ka samu na waya da yawa, kuma za ka samu aiki da yawa. Kuma ko da wani irin shawara ka yanke, kullum akwai wani wanda baya so. Don haka gwamma ka fahimci duka gefe biyu na kasancewa kan gaba. Kuma sa'an da ka kasance shugaba kuma wani abu bai tafi daidai ba, zai faɗi a kanka. Ɗaya cikin abubuwan da watakila shine ƙalubale mafi girma gare ni shine ina yin wannan tun shekaru 40 kuma ban iso ko ina inda ba ni da nawayan wani abu ba. Kuma ina mamakin da kamar me zai kasance kawai in je wani taro kamar wannan in zauna kawai a wurin. Kuma ba lallai sai na tabbatar da komai a cikin ginin yana tafiya daidai ko. Don haka lallai ne ka fahimta cewa kawai neman kasancewa da martaba zai iya zama wauta ne sosai don baka shirya domin yin ɗayan ɓangaren abin da ya kamata ba. Kuma yayin da nake wurin, kawai bari in faɗi wani abu daban. Kullum mutane suna da abin faɗa akan rashin yarda da wanda yake shugabanci da shawarwarin da suke yankewa. To bana tunani ya kamata ka yi, idan da ni ne kai da ba zan yi ba. Bari in gaya maka wani abu, baka da ra'ayin abin da za ka yi. Balle kuma baka fahimci cikakken labarin ba. Yawancin mutane masu zama a wancan gefen, kowane shawaran da za su yanke zai zama abin da zai amfane su ne.
Amma mutumin da yake shugabanci ba zai iya kawai ya amfani mutum ɗaya ba, lallai ne su duba kowa. Wannan yana da kyau gare mu. Don haka ka kasance da ɗan ƙaramin jinƙai a cikin halinka zuwa ga shugabanka, kuma da mutanen da suke cikin shugabanci a kanka. Amin. Bari kawai mu ɗan ƙara yi masu addu'a, kuma mu ɗan ƙara son su, kuma mu ɗan ƙara nuna masu godiya, kuma mu kasance da rage masu ra'ayoyi kaɗan. Na gode, lallai ne in kawar da wannan daga zuciyata. Amma Yesu ya amsa, aya 22, ba za ka gane abin da kake roƙa ba. Za ka iya shan kokon da na kusa in sha kuma a yi maka baftisma da baftisman da aka yi mani da shi? Cikin wani fasara zahiri yana cewa akwai wani farashi domin biya. Sai ce musu, za ku sha koko na, amma kujerar zama a hannun dama na da haguna ba ma ni ba ne mai bayarwa, amma na waɗanda Ubana ya kadara ya kuma shirya masu ne. Kuma sa'an da su goman sauran almajiran suka ji maganansu, suka yi fushi da wannan ‘yan uwa biyun. Kishi. Kuna tsammanin ku wane ne? Me yasa ya kamata ku zama shugabanai? Mai yiwuwa mu ne ya kamata mu kasance shugabani. Ya kamata watakila mu ne mu samu waɗannan kujerun, ba ku cancanci waɗannan kujerun ba. Sai Yesu ya kira su gare shi ya ce, kun sani cewa masu mulkin al'ummai suna iko a kansu, kuma manyan mutanensu sun riƙe su cikin rashin yanci suna zaluntar su. Don haka yana ba da wani bayani akan yadda shugabanai na duniya da hukumomi suka saba yi da mutane. Sai su zama masu zalunta, suna tura mutane ko ina, suna iko da mutane ko ina. Ba su magani amfanin mutanen, kawai suna so su yi amfani da mutanen domin samun abin da suke so ne. Ba haka zai kasance a tsakaninku ba. Bari kawai in gaya maku wani ɗan ƙanƙanin abu daban. Wannan taro na ne, zan iya faɗan abin da nake so. Nawa a cikinku suke matsayin wasu doka akan wasu mutane? To, yanzu zan gaya maku wani abu mai mahimmancin gaskiya. Ka tabbata a matsayin wanda yake wakiltan Kristi cewa kana bi da mutanen da suke ƙarƙashin shugabancinka da matuƙar kyau mai yawa da daraja. Ka kasance cike da godiya gare su, ka yabe su a inda suka cancanci yabo. Idan kana da wani haƙƙi akan ƙayyade albashinsu, ka tabbata kana biyan mutane da kyau. Kada ka biya su kuɗi mafi ƙanƙanta da za ka iya nasara a kai, ka biya su mafi yawan da za ka iya samowa. Ka gane, kowane mutum zai iya zama ubangida, amma zama shugaba wani abu ne daban gaba ɗaya.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.